Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je gajere na rabin lokaci, wanda muke tattaunawa da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud dangane da wato tarihin Sayyidatina Fatima, wanda muke kan gabar neman gado da ta je gurin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Malam Abdulrahman, kafin mu je wannan hutu na rabin lokaci, ka karanto mana wani hadisi wanda ka ba mu labarin cewa Sayyidatina Fatima ta je gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu tabbas neman gado. Tana ganin cewa ta cancanci gado tunda Allah ya raba gado, ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unthayain. Dan haka ita ma tana cikin 'ya'yan manzon Allah, ko kuma ita ce ta saura, da haka ta je ta nemi a bata haƙƙinta, wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya bata amsa da wato wacce riwaya da ka kawo, kuma cewa har wajen sahabbai 12 sun rawaito wato wannan hadisi din. Amma abin da nake so mu fito da shi yanzu, wani zai iya cewa to amma faɗin Allah ta'ala ɗin da ita Sayyidatina Fatima misali ta kawo cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce, Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici cikin ƴaƴayenku li zakari mislu hadhil unthayain, wanda ita ce ayar gado misali. Ya za ka iya mana warwara tsakanin wannan abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ita hujjar da Sayyidatina Fatima misali ta kafa da shi na neman gadonta?
Sallallahu alaihi wasallam. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. A wato duk da cewa Nana Fatima ta amince da abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa mata bayan ya mata bayani isasshe, amma dai ita ta gamsu, amma saboda masu ɗago ire-iren waɗannan abubuwan, masu tada zaune tsaye da kuma waɗanda ba su fahimci abin ba, za mu yi bayani sosai saboda su gane.
Ana ta gamsu radiyallahu anhu. Masu tada zaune tsaye da neman tada fitina.
A farko, gado wani ilimi ne mai zaman kanshi wanda malamai sun yi rubuce-rubuce a kan shi, ayoyi sun sauka kuma an samu hadisai, wanda yana da tsari da ake bi kafin a yi gado. An san cewa wane ne yake gadon wane, wane zai iya gadon shi, wane zai iya gadon shi, wane zai iya gadon shi, wane ma zai iya gadon shi, wane kuma baya cin gadon wane.
Wane kuma ba zai ci gadon ba, su wane, su wane, su wane.
Eh, amma idan a masu cin gadon ma, idan wane ya haɗu da wane, to wane za a gabata, wane ba zai ci ba.
Wane zai iya kautar da shi.
Ma'ana hajabi kamar yadda suke cewa kenan, wani ya tsara wani ya hana shi cin gado.
Misali kamar a ce mutum ya mutu ya bar baban shi, ya kuma kakan shi ma yana da rai.
Kaga baban ne zai ci gado, kakan sai ya zama cikin wanda za su yi alhini amma bai da gado dai a ciki.
Yawwa. Eh, gaskiya ne. Ko kuma mutum ya mutu ya bar ɗan shi da jikan shi.
Yawa, kaga jika bai da gado, duk da cewa kowannensu yana cikin magada, to amma wani ya fi wani ƙarfi.
Eh. Yawwa, kowanne yana cikin magada. Eh.
To kaga wannan yana nuna cewa kenan ba duk wanda aka mutu aka bari wani zai ci gado, ko da yana cikin wanda su ci gado.
Gaskiya ne.
To banda wannan kuma akwai abin da malamai suke ce mai wato banda asbabul irth kenan wanda muka faɗa kenan, sababin da suke sawa a yi gado shine wato aure da kuma nasab, sai kuma wato
Abin nan alwala.
alwala.
Eh.
Wannan su ne sababban da suke sa a ci gado.
Ma'ana ko dai mutum ya yi aure misali, ya kasance ta sanadiyar aure a ci gado, kamar mata ta gaji miji, miji ya gaji matarsa, ko ta hanyar dangantaka jini, mutum ya haihu ko a haife shi, ko kuma ta hanyar wala shine mutum ya zama yana da bara.
Eh, mata ta gaji mijinta ko miji ya gaji matar shi. Ya yanta bawan shi wanda bai da kuma wanda zai gaje shi, to shi zai iya gadon wannan wato bawan nashi. Wannan asbab kenan. To amma duk da wannan asbab din, ko da sun haɗu, akwai kuma wasu abubuwa da ake ce musu wato mawani'ul irth, wanda ko ka cika waɗancan sharuɗan na farko, idan aka samu wata ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan ya gitto, to gadon nan ba zai same shi ba, wanda su ne riq wa qatl wa ikhtilafu din. Wato a taƙaice kenan ana nufin wato idan ya zamo ɗaya daga cikin magada
Ba addinin ku ɗaya ba, kamar uba yana musulmi, ɗa baya musulunci, ko kuma akasin haka, ɗa yana musulunci uba baya musulunci, ko mata tana dama.
ba addinin ku ɗaya ba, ɗaya baya musulunci, ba gado tsakaninsu. Shi ba zai ci gadon uban ba, uban ma ba zai ci gadon shi ba.
Eh, yawwa.
Haka nan ita ma mata, in dai an samu bambancin addini.
Asali ma kaga abin da ya sa ma na kauce daga mata, saboda ai asali ma yana musulunta, in dai ita bata musulunta ba ko shi ta musulunta shi bai musulunta ba, za a raba Aurensu.
Gari ba. Amma da yake akwai kuma halatta cewa za a iya auren matan Ahlul kitabi da sharuɗan da malamai suka faɗa.
Eh to gaskiya ne.
Idan an cika sharuɗan, wanda suna wahala sosai yanzu a cika sharuɗan, a samu kamammiya ce, sannan kuma ya zama wato Ahlul kitabi ce kuma kamammiya ce, sannan ya zama an bata sadakinta.
Gaskiya ne. Eh to ma'ana ka ko da auren ahli kitabi da musulunci ya halatta mana, ma'ana idan har hakan ta faru, to mutum kuma aka samu hala ta rasuwa, to matar ba za ta ci gadonsa ba domin an fi
Eh. Saboda ikhtilafu din. Shi ma da ta rasu ba zai ci gadonta ba saboda ikhtilafu din.
haka.
Sannan sai kuma qatl, ma'ana wani mai cikin masu gado ya kashe wanda zai gada.
Allah ya kiyashe mu. Eh.
Kamar yadda zaka ji ana ba da labari, ‘ya'ya haka sun kashe mahaifinsu, sun ce ma wannan mai gadin ya daɗe yana nema ya shiga masa rayuwa,
‘Ya'ya sun kashe iyayensu don su ci gado. Subhanallah. Wannan ista'jala bi shay'in qabla awanihi kenan.
hurima minhu ba.
Gaskiya ne.
To wannan sai ya sa wato wannan kisan da yi shi ma wannan sababi ne da zai sa wato ya zama bai ci gadon ba. Ma'ana dai ko da ka cika sharuɗan cin gado, to akwai kuma mawani'a da su iya hana gadon.
Mm. Mm.
Kaga dai wannan yana nuna mana yiwuwar ya zamo kai kana cikin masu gado amma ba ka ci gado ba.
Mm.
To banda ordinary mutane, su kuma annabawa, kamar yadda wannan hadisin ya nuna mana da ma wasu hadisai da suka nuna mana, su kuma suna da wani ƙarin wani abu cikin mawani'a ɗin.
Mm. Mm. Masha Allah. Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana ko kuma 'ya'yan annabawa suna da wani ƙarin cikin mawani'a ɗin, shine ya zamo wato babansu annabi ne.
Mm. Babansu annabi ne. Gaskiya ne.
Idan ya zama babansu annabi ne, to shi ma ba za a ci gadon shi ba.
Ma'ana ka kamar kana so ka ce bauta tana hana cin gado.
Tana cin gado.
Kisa na mutumin da zai ci gado yana hana cin gado.
Eh,
Saɓanin addini tsakanin magada yana hana cin gado.
yana eh,
Idan kuma mutane waɗanda suke neman gado idan iyayensu annabawa ne, to wannan shi ma dalili ne, wannan kuma wannan ya keɓance su ne kuma bayan sauran mutane.
su ma ba su ci gado ba. Yawa wannan khususiyat ne na annabawa su kaɗai.
Allahu akbar.
Kamar yadda Allah ya khassase annabi sallallahu alaihi wasallam da damar ya aure fiye da mata huɗu da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka nan Allah subhanahu wataala ya khassase shi cewa ba zai ci gado ba. Wani zai iya ganin wannan kamar wato tawaya ce ko wani, a'a, ɗaukakawa ce Allah subhanahu wataala ya musu.
Ta daraja kuwa gaskiya.
Kaga ai duk wani annabin ka karanto tarihin shi za ka ji yana cewa qul la as'alukum alaihi ajra, qul la as'alukum alaihi ajra, qul la as'alukum alaihi ajra, duk annabawa gaba ɗaya.
Illa alaihi ajrun, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba.
Qurba.
Su annabawa suna cewa ma as'alukum alaihi min ajr, kamar yadda ya zo a cikin suratu ash-shu'ara.
Haka.
In ka bi ta gaba ɗayan ta zaka kowa zai zo wa ma as'alukum alaihi min ajr, wa ma as'alukum alaihi min ajr.
Gaskiya ne. Ma as'alukum alaihi min ajrin. Gaskiya ne.
Ma'ana ba wani wata dukiya nake nema ba.
Ba wani tumuni da nake nema daga ɓangaren ku.
Eh, ma'ana kaga in dukiya nake nema, za ku iya ganin cewa tana iya dukiya ce ta sa na ce ni annabi ne. To ni
Yasa kaga shi yasa har Allah yake tambaye su am tas'aluhum kharjan fahum min maghramin muthqalun.
eh, am tasaluhum ajran ba fa min aiwa, am tasaluhum kharjan fa kharaju rabbika khair.
Wani abu kuke dora musu na haraji? Eh, yawwa. A gani? Fa kharaju rabbika khair. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, ko kuma am tas'aluhum kharajan fa kharaju rabbika khair.
Muthqalun, eh.
Wani ka ba sa yi din.
Ma'ana dai kaga ba kuɗin suke nema ba.
Yawwa su.
To dan Allah ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa ba dukiya suke nema ba. Tana iya yiwa wani kaga ya tara kuɗi baya ci baya sha, amma kuma ya tara ne saboda 'ya'yan su huta.
Gaskiya ne.
To wani ma zai iya mai wani abu a zuciyar shi na wato ciwo, zai iya tunanin haka ga annabawa. Idan ya zamo ana gadon sun tara dukiya har wani ma zai zo ya gada, zai iya wannan tunanin da su. To Allah sai ya yanke wannan, ya nuna shi fa annabin nan ba abin da yake so sai shirye ku.
Subhanallah.
Kai ku shirye ne, shi duniyar ba ita bace a gaban shi.
Allahu akbar. Wato kuma wallahi Malam Abdulrahman, wato in ka kalli wannan, dan fita daga layi kaɗan da kake wannan bayanin, sai abu ya faɗo min cewa to annabawa fa su ne shugabannin al'umma.
Eh, eh,
Amma ka duba yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna kuma ya sanya su kwata-kwata ba su damu da su tara dukiya ba.
Tabbas.
Amma yanzu ka duba shugabanninmu yanzu, su kuma abin da yake na al'ummar tasu shi suke sacewa, suke tarawa saboda 'ya'yan nasu.
Su tara ba.
Da kai wannan magana shine abin ma ya faɗo min.
Su kuma wancan bil'aks, in suka tara duk abin da suka tara din na al'umma ne.
Su kuma bil'aks na al'umma ne. Allahu akbar.
To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Baya tara wata dukiya. In ma ya tara, ko kuma ba shi kaɗai ba, haka duk sauran annabawan, duk wani abu da su tara dukiya ce ta al'umma.
Ma'ana baitul mali ne. Bayan bukatunsu na yau da kullum da iyalansu, kamar yadda annabi ya kasance yana yi.
Da iyalansu da waye. Shine tambayar da nake so in ci, to ita dukiyar manzo Allah da ka faɗa ɗin kenan, to ya za a yi da ita kenan?
Eh. Yawa, shi ya kasance yakan ware abincin iyalan shi ne na shekara guda. Lokacin da Allah ya mai Lokacin da Allah ya mai wannan buɗin kenan.
Ma'ana tun yana raye.
Na kasan da farko haka ake yi.
Ta dai ci gaba da rayuwa a faɗi a tashi.
Haka ana tafi har a yi wata ɗaya ba a samu, sai dai ɗan dabino da za a ɗan samu a ɗan wannan.
Ci abinci ba ko Allahu akbar.
Amma ba a ɗora ko da tukunya a gidan.
Tukunya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Nana Fatima Aisha radiyallahu anha take cewa bayan an buɗe Khaibar, take cewa al'ana nashba'u min at-tamr.
Za mu ci dabino mu ƙoshi.
Za mu ci dabino mu ƙoshi. To kaga daga baya Allah ya mai wannan, gab da ƙarshen rayuwar shi Allah ya mai wannan buɗin.
Radiyallahu anha. Gaskiya ne.
Sai ya zamo wannan dukiyar daga ita ne ake ware abincin shekara na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da gidan manzon Allah.
Sauran kuma haka akan dan ba wa su dangi annabi, Ahlul Baiti, tunda su an haramta musu cin zakka.
Mabukata.
Kaga wannan ma wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
A ce iyalan gidan annabi ba su ba zakka.
Gaskiya ne.
Kaga in an ce gado ban da shi, tana yiwa a ce a to ai ga wata hanya kuma da samu, kaga dai yanzu dai a ce ga wani wannan wanda aka tabbatar da nasabar shi jikan annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma wani ordinary mutum, kana son ka ɗau zakka ka bayar.
Da suke samu suna dungura. A to gidan manzon Allah zan miƙa.
To ka gani, to amma sai Allah ya tsarkake su.
Allahu akbar.
Ya ce ai wannan zakkar ma ausakhun nas ne, ma'ana dattin dukiyar mutane ne, su kuma tsarkakakku ne, ba su cancanci wannan abin ya zo kusa da su ba.
Ausakhin nas. Allahu akbar.
Saka ba sa karɓan wannan wato wannan ɗin. Sai zamo su ma ana ɗan ya fita musu daga cikin wannan, ma'ana mai rauni a cikinsu annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimaka mai daga cikin wannan dukiyar.
Daga cikin wannan dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya masa buɗi a kanta.
To banda wannan kuma sauran abin da ya rage na fuqara muslimin ne, kamar yadda Allah ya faɗa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, ya ce falillahi, ina Allah ne, walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum.
Allah. Baitul mali kenan. Na Allah ne. Sai ya ce kuma kai la yakunu dulata. Allahu akbar.
Ma'ana ba dan Allah ya wannan rabon ba sai ya zamo kawai masu dukiya ne su za su ta babakere su ta wannan.
Su za su yi babakere. To kuma yanzu ka duba wani abu, wannan ayar kanta ai akwai abin da take ihai zuwa gare shi. Yanzu da Allah Maɗaukakin sarki bai yi wannan rabon ba kamar da kake faɗa, haka ga dai ba wanda yake tunanin cewa maza Allah zai yi babakere.
A ina
To kaga amma Allah yana nuna cewa al'amari ne zai tafi, sunna ce da za ta tafi bayan mutuwar manzon Allah ilal abad.
bayan tafi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka Allah ya riga ya kafa wannan hukuncin, dole a tafi a kansa.
Tabbas tabbas.
Manzon Allah yana da kasansa, yan uwa na dangi na kusa suna da kasansu, Allah da kasansa, miskinai da kasansu, fakirai da kasansu. Ma'ana dai kaga shine kuma abin nan din da Allahu akbar manzon sallama yake wato ya tafi akan shi ɗora sahabbansa.
Yawa, akan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. To bayan ya da ya rasu din da aka zo bayan wannan, sai na Abubakar ma shi ma akan haka ya tafi.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Duk abin da ya kama da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan yana amfani da wannan dukiyar ya biya wannan wato buƙatar da annabi ya kama, wato ya saba yana yi a rayuwar shi.
Ma'ana shi ma sayyidina Abubakar da ya zo, idan aka samu wani abu ta ɓangaren dukiyar da take ta manzon Allah ce, zai kwashi abinci fai'u wani manzon Allah ya samu ba tare da yaƙi ba.
Wadda ta wato wadda take fai'u kenan.
Ma'ana shi ma zai kwashi kenan abincin shekara ya kai gidan manzon Allah.
Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas
Sa'annan kuma 'yan uwan manzon Allah na kusa waɗanda suke da buƙata su ma zai taimaka musu.
ya taimaka musu, tabbas.
Sannan kuma ya ba miskinai, ya ba wa abin nan da marayu da makamantansu.
Fakirai da ko shi kanshi bai amfana da wani abu a cikin abun ba. Da duk wanda zai wato duba tarihin shi sai da Abubakar, mana zai ga cewa wato da ya zo rasuwa ma me ya bari, abubuwan da ya bari da aka kai wa Sayyidina Umar, sai da wata magana yake cewa ka wato wahalar da duk wanda zai zo bayan ka.
Allahu akbar.
Tsabar yadda ya kama wato baya cin komai daga cikin wannan abin da yake dukiyar wato musulmi. Wannan kuma abin da na gadon ne ya yi amfani da shi yadda annabi yake yi, bai amfani da shi ba, bai ɗauka ya ba 'ya'yan shi ba, bai azurta kanshi ko 'yan uwan shi ba, duk bai wannan.
Allahu akbar. Saɓanin kullum dai ina faɗan dole tarihin mutum da mu musulmai ne, kuma muna da jagorori musulmi wanda suna ji, kuma tabbas duk musulmi zai zanto ya san cewa bai da shugaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai da shugabanni bayan manzon Allah sama da su sayyidina Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka duba kuma irin wannan magana da kake faɗa, Yadda suka kula da amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Taka tsantsan ma suke su ɗebi dukiyar al'umma su ci abinci da ita ko su ɗinka ko su tura ko makamantansu.
Ai har haƙƙin nasu ma, ma'ana wanda ya cancanta su ɗauka a matsayin wahalhalun da suke yi, ba sa ɗaukan shi gaskiya.
Tashin hankali.
Sai su ɗau abin da ya zama dole ɗan kaɗan, in sun yi amfani da shi sai kuma sauran kuma sai su bar shi.
To amma mu yanzu ka duba, Malam Abraham, ya za ka kwatanta irin wannan jagorancin da irin mu jagorancin yanzu da ake yi?
A yanzu wata handa mu kenan.
Eh? Lallai kan ni wallahi har tunani nake in ce alaysa minhum rajulun rashid. Yanzu jagororin nan da zaka ji a ce an kama mutum da biliyoyin kuɗi, tsakaninsu da Allah babu mutumin da yake zama ya tunani shi kaɗai one on one ya riƙa tuna cewa wannan dukiyar ba noma na yi na samu ba, ba gada na yi a gurin babana ba, ta al'umma ce, mutum sama da miliyan 200 Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wannan al'ummar a musu hidima, a musu titi, a musu asibiti, a ba su ilimi, a ba su kaza, a ba su. Amma mutane suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da ba magani a asibiti, suna mutuwa saboda accident na motoci, hanya ta lalace. A ce ko mutum kullum yana dungura goshin shi a ƙasa, yana kuma wa Allah sujada, yana tunanin cewa Allah zai ji kansa ta sanadiyar irin wannan, wato tare da kuma irin wannan rashin tausayi. Ya kamata mu sanya irin waɗannan jagororin da ake faɗan misalansu mu ji. Kuma yanzu Sayyidina Abubakar me ya rasa a duniya, me ya rasa a lahira?
Babu, babu.
Shekara fa dubu da wani abu, yanzu gashi kullum kullum ta Allah sai an ambace shi so ba adadi.
Ba adadi kan.
So ba adadi. Kai ko in ka zo ka mutu ma ka yi sata ka to ka mutum shi ko ya zo ya mutu ya yi sata shi amma manta da shi.
A ambace shi, a ambace shi kuma a mai addu'a.
Daga shi sai halinsa.
‘Ya'yan ma idan aka yi nisa za su fara manta da shi.
Su ma sun manta da shi. Allahu akbar. Ta Allah ya datar da mu. Da haka haka suka kiyaye Sayyidina Abubakar, suka kiyaye amana.
Amin, amin. Ya kiyaye wannan abin kamar yadda za mu zo mu gani, ai har ya faɗa wa mana Fatima irin wannan abin. Wani zuwa wata ziyara da ya kai mata wanda za mu zo mu gani. Saboda ya lura kamar haka bata ji daɗin abin ba haka da sauransu.
Ma'ana amsar da ya bata.
Amsar da ya bata ya sa ya tashi musamman ya tafi har gida.
Don ya ƙara gamsar da ita, ya ƙara nuna mata ba.
Da ya ƙara gamsar da ita, ya mata bayani, yake ce mata gashi gashi gashi. Ya ce kuma ba komai ya sa na baro gida, na baro iyali, na tako ba sai dan neman yardarki, sai dan neman yardar Allah da kuma yardar ku ya ku Ahlul Baiti.
Allahu akbar.
Ya mata bayani fataradaha faradiyat, kamar yadda za mu zo mu gani hatta a littattafan shi akwai wannan ruwa tabbatar cewa ya je ya zauna da ita kuma ya mata magana kuma ta amince.
Ma'ana ta gamsu cewa tunda dai ta san wane ne Abubakar, mahaifinta shi ya raɗa masa as-Siddiq, so ta san dai akan dukiyar da shi bai ɗauke ta ba, akan abin da shi bai ɗauka ya ba iyalansa ba ya riƙe, ba zai hana ta kuma a ce ya ɗauka ya riƙa ba musulmi ba, ya ba wasu ko kuma inda ba su kai su ba.
As-Siddiq. A to duk wanda ya san Sayyidina Abubakar ya san mutum ne mai yawan kyauta haka da sauransu.
Gaskiya ne.
Haka kamar yadda kowa ya sani, Sayyidina Abubakar saboda kyautar shi har annabi cewa yake yi, duk wani mutum wato da ya mana wani alheri mun biya shi wannan, wato mun mai kyautar da ta zama kamar mun saka mai akan wannan alheri. Ya ce illa Abubakar.
Allahu akbar.
Shi kaɗai ne wanda kuma an tabbatar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da dukiyar shi kamar yadda mutum yake amfani da dukiyar kanshi.
Gaskiya ne.
To idan har ya yi irin wannan, me zai hana shi ko kuma me zai cutar da shi idan ya ɗau wannan dukiyar ya ba wa Nana Fatima, matuƙar ba hakan ya saba umarnin babanta ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan wato legacy ɗin babanta yake karewa.
Sosai kuwa.
Kamar yana nuna mata wato Nana Fatima kina da girma a idona, kina da matsayi ga irin matsayinki, amma ga abin da babanki ya ce, kuma na san ke ma a matsayinki na ya me tabbas legacy ɗin babanki zaki ƙoƙari ki kare.
Gaskiya ne. Ya mai biyayya, mai ƙauna ga mahaifinta. Gaskiya ne.
So haka da ni da ke duk mu taru mu kare legacy ɗin babanki.
Mu tare mu tsare tsarin da ya bari a kai.
Ba tabbas sosai.
Wannan amana ce ta Allah.
So wannan a taƙaice kusa abu ne ya shafi wannan kenan.
Gaskiya ne.
Eh. To wannan hadisin kuma ya zo ta wasu fuskoki ko kuma ce ta wasu ruwayoyi, ya zo dimn wato wasu hadisai. Kama akwai hadisi nan shahararre wanda ina ganin akwai shi a Arba'un Nawawiyya ma, inda aka rawaito cewa annabi yana maganar falalar neman ilimi.
To hadisin wariƙan hadisin Abu Darda.
Inda yake cewa wa man salaka tariqan, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna.
Aljanna.
Sai annabi ya ci gaba yake nuna cewa mai neman ilimi tastaghfiru lahu
Man fi samawati wa man hatta al-hitan fil ma.
hatta al-hitanu fil ma. Sannan ƙarshe yake cewa wa innal ulama warathatul anbiya, ma'ana malamai su ne magadan annabawa.
Wa innal ulama warathatul anbiya. Gaskiya ne.
Ma'ana ba su da wasu magada, in dai kana neman wanda magaji sosai na annabawa to malamai ne,
Subhanallah. Ma'ana ba 'yarsa ba, ba matarsa ba, ba 'yan uwansa ba, ba wane ne ba.
malamai ne magadansu
Wannan daga bakin manzon Allah ya fito cewa magadansa su ne malamai masu wa'azi, saboda shi wa'azi ya zo yi duniya dama.
sallallahu alaihi wasallam, malamai tabbas. Yawa, to da yayi wannan sai ya ƙara fito da abin fili sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innal ulama warathatul anbiya, sai ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman.
Allahu akbar.
Annabawa ba su gadar da dinari ko dirhami ba. Wannan ba abin da ya kawo su duniya ba, abin da ya kawo su duniya shi ba kenan su gadar da kuɗi ko wannan, a'a ba shi suka zo tarawa ba.
Ma'ana ba su gadar da kuɗi ba. Tunda ba kuɗi suka zo tara duniya ba.
Sai ce wa inna ma warathul ilm, ilimi shine gadar su, shi suka gadar.
Gaskiya ne. Shi suka gadar.
Faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafir. Kaga wannan annabi ya fito fili kuma kusan fassara ce ta wancan hadisin.
Fassara ce ma ya ƙarar Malam Abdurrahman tun.
Da akwai wata ruwayar ita ma kamar yadda take a Muwadda, Imam Malik ya rawaito daga Abu Hurairah yana cewa la yaktasimu warathati dananira ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa ma'unati amili fa huwa sadaqa.
Allahu akbar.
Ma'ana magadana wato 'ya'ya kenan da kuma wanda za su shiga cikin wanda su shiga gado ba za su taɓa raba wani wato dinari, wannan ya ɗau rabon shi, wannan ya ɗau kasan shi, wancan ya ɗau kasan shi ba. A'a, duk abin da na bari bayan abincin iyalaina da kuma wato kuɗin da za a buƙata wajen yi min tufa da kuma suturta ne, sadaka ne.
Allahu akbar.
Kaga da wannan hadisin da wancan hadisin na falalar malamai fassara ce ga
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Fassara ne ga abin da dunkulalliya ga abin da Sayyidina Abubakar ya rawaito daga manzon Allah cewa ba la nurath, ba a cin gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne.
la nurath ma taraknahu sadaqa.
Gaskiya ne.
To wannan da wannan sigar da na ambata ta ƙarshen nan, wato na innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yurithu dinaran wala dirhaman, wannan ba iya Ahlus sunna ba ne kawai suka rawaito shi.
Ajib.
Hatta shi'a ma sun rawaito shi.
Shi wannan hadisin.
Shi wannan hadisin.
To ya wannan kuskure ne yasa suka rawaito su ko wannan hadisi?
Bari in karanto mutane shi saboda bari in karanto masu shi.
Zai yi kyau ƙwarai da gaske. Zai yi.
A alal misali a cikin Usulul Kafi, wanda na Kulaini, wanda mun san shi ne asalin wato ko in ce Sahihul Bukhari din shi'a.
Usulul Kafi na Kulaini kenan. A'a, Malam Abdulwahab, ba shi dai a usulul kafin shi. Kan ma wani ya ɗauka cewa suna da Sahihul Bukhari ne.
Ba sahihul, a ina nufin matsayin da yake da shi a gunsu, ai ya ma haura Sahihul Bukhari matsayin,
Ok. Eh, gaskiya ne. Ma'ana dai a cikin gurin 'yan shi'a littafin da babu kamar shi a gurinsu shine Alkafi.
babu kamar shi. Da suna cewa Imam ɗin suna 12 an kai mai littafin, ya kuma yi tazkiyar littafin, ya ce kafin lishi'atina.
Ana ya recommending ɗinsa, ya yabi littafin.
Wannan littafin mu ne kace ya yi littafin. To a cikin an rawaito daga wato Abu Abdullah wanda shine Ja'far Sadiq, ɗaya daga cikin imaman da shi a suke riya cewa imamansu ne.
Ja'far Sadiq.
Ya rawaito wannan hadisin bi nafsin wa'annan alfaz din. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, har ya kai wato innal anbiya warathatul anbiya, innal ulama warathatul anbiya, har zuwa ƙarshen hadisi. Ya rawaito shi da wannan sigar. Za a same shi Usulul Kafi a wato Kitabu Fadl Ilm, littafi na 1 shafi na 34, ya ambaci wannan hadisin. To banda shi kuma an samu kaman Al-Mufid shi ma a littafin shi na Al-Ikhtisas shafi na 4 shi ma ya rawaito wannan hadisin.
Shekhu Ta'ifa kenan.
Shekhu Ta'ifa, eh. Sannan banda shi kuma akwai wata riwaya da aka samu ita ma wanda ko kuma in ce shin shi'a sun yarda da hadisin da suka rawaito din wannan hadisin ko kuma sai da shi ba?
To ai shine ne yanzu abin da nake so in ji ka kammala tukunna. Shi yasa ka ji farko na fara ce maka su kowanne kuskure ne ya sa suka rawaito waɗannan hadisan. Domin waɗannan hadisan bulala ce a jikinsu.
A waɗannan hadisan wato kusan in ce ruguza shi an ci za su yi gaba ɗaya.
Wannan riwayar wannan hadisin ƙwarai da gaske wannan hadisin Wato ba ƙaramar jirgin dankaro ba ne a gare su, zai ruguza shi'anci daga farkonsa har ƙarshensa.
Sosai ma kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka sun rawaito shi.
Ajib. To ni ko zan so in ji bayani daga gurin Kawala Abraham.
Eh, ka san wato shi Allah subhanahu wataala yana da hanyoyi da dama na bayyana ƙarya da kuma fito da gaskiya duk yadda aka yi ƙoƙari a danne ta.
Gaskiya ne.
Eh, a wannan hadisin bi kalimatihi walau kariha al-kafiruna ba, ko ya aka yi sai Allah ya fito da gaskiya.
Yuhiqqul haqqa bi kalimatihi. Allahu, gaskiya ne.
A wannan ne yasa Allah subhanahu wataala ya sa suka zo da wannan hadisin. Kuma ba ma iya rawaito shi ba, tunda ko da iya rawaito shi ne kamar yadda muka ambata a baya, shi a ba su da wani tsari na riwayar hadisi haka da sauransu.
Gaskiya ne. Riwaya hadisai ko
Daga baya ne suka kirkiro irin musalal hadith, shi ma kuma suka daga Ahlus sunna, wanda malaman sun tabbatar da haka cewa kwaikwai Ahlus sunna suka yi, amma asalin malaman su wanda su suka tattara riwayoyin ba su ma san da wannan ba, su komai a gunsu ingantacce ne, suna karɓar shi.
suna kwaikwayar Ahlus sunna. Subhanallah.
To amma duk da haka duk da
To amma ai wannan abin da zai ba mu nutsuwa, ka yi maganar littafin su babba Usulul Kafi, ka yi maganar yanzu Mufid Sheikh Ta'ifa, wanda duk wa'innan manyan mutane ne da 'yan shi'a suke ji da su, wanda in suka kawo riwaya a littattafan su kusan suna kankame ta, kankam suke riƙe ta.
Sosai.
So kaga wannan ba su da wani abu da za su faɗa akan wannan hadisi.
To ban da wannan ma, hatta na bayan wanda suke, wanda zaka da an kawo riwaya daga littafinsu, in suka gaba haka za ta tona wa shi an ci asiri haka da sauransu, nan nan su ce ai wannan riwaya ba ta da inganci, wannan riwayar kaza ce, wannan riwayar kaza ce.
Ba ta yi ba.
Su kan sun tabbatar wannan riwayar ta inganta.
Kamar wa kenan?
A ciki akwai kamar shi Almajlisi a Mir'atul Uqul, littafi na 1 shafi na 111,
Biharul Anwar. Ok, Mir'atul Uqul. Shi ma ya kawo kuma ya inganta hadisi.
ya kawo wannan, wato shi wannan hadisin, ya ce wannan hadisin ya inganta, har yake cewa wannan hadisin ya zo da sanadi biyu, mana da dangane guda biyu kenan. Sanadi na farko,
Ya zo da chain guda biyu.
chain of narration, sanadi na farko yana da matsala, amma na biyu ingantacce ne, saboda haka hadisin ya inganta. Kaga wannan Majalisi kenan, wanda kaga shine mai littafin can nasu na wannan Bihar da Anwar, wanda yana cikin ɗaya daga littattafan shi a guda 8 ɗin nan, ya inganta wannan.
Gaskiya ne.
Ta konan muka tsaya ai an riga an wannan.
A sosai kuwa. Eh, amma kana da wani ɗan ƙaro mana.
Eh, akwai ƙari, ba iyaka shi ba ne ya inganta wannan hadisin. Banda shi akwai Ayatul Lahi da suke nan na wannan zamani, Al-Khumaini kenan, shi ma ya inganta wannan ruwayar a cikin littafin shi Al-Hukumatul Islamiyya shafi na 93.
To, wane ne wannan? To.
Da ya zo shi ma ya inganta wannan ruwayar,
Ya ce ingantacciya ce.
ya ce ingantacciya ce. Bayan ya kawo ta sai ya ce alhadithu sahih, mana wannan hadisin ingantacce ne.
Kaga ko bayan da za a yi, 'yan shi'a dole su yarda da shi.
Dole sai yadda da shi. In kuma sun yadda da shi, to sayyidina Abubakar tabbas ya yi gaskiya a wancan abin da ya faɗa.
Gaskiya ne.
Eh.
Da haka dukkan maganganun da suke rawaitowa dangane da Sayyidina Abubakar da zagin shi da suke yi da kuma suke sa mutane su yi kan cewa ya hana Sayyidatina Fatima gado, suna zaginsa ne ba bisa haƙƙi ba.
Dama sun san ba bisa haƙƙi ba ne, amma wannan nassin ya tabbatar cewa
E, ma'ana da nassin hadisin da suka tabbatar a cikin littattafansu, tunda sun yadda da cewa manzon Allah ya ce ba a cin gadon su, me yasa suke zagin Sayyidina Abubakar bayan ita ce amsar da ya bawa Sayyidatina Fatima radiyallahu anha?
tabbas radiyallahu anha, kuma ga su ma sun tabbatar cewa wannan hadisin haka yake.
Kuma sun tabbatar da cewa haka yake, kuma su suka rawaito ma fassara hadisin shi Sayyidina Abubakar din cewa mu annabawa malamai su ne magadanmu, ba 'ya'yanmu ba, ba iyalanmu ba.
Tabbas.
Kuma ba mu bar gadon dinari ko azurfa ko wani dukiya ko wani abu, mu ilimi muka bari gado. In ma mun bar shi to mun bar me sadaka ne kawai.
Tabbas.
Gaskiya ne.
To banda wannan akwai Annaraqi, shi ma yana da littafi Wilayatul Faqih, wanda shi ma ya inganta wannan hadisin, ya ce wannan hadisin ya inganta.
Wanne ya shi ma inganta hadisin? To.
Haka duk wannan yana ƙara wato fito mana cewa Ahlus sunna da suke ƙoƙarin su nuna cewa babu wata matsala tsakanin wannan gidajen guda biyu, su ne suke kan gaskiya, kuma su ne suke faɗan gaskiya.
Subhanallah. Allah ka raba mu da son zuciya. Gaskiya ne. Tun daga waɗannan Allah ya matsi bakinsu ya kawo.
Eh.
Kai wata magana cewa wannan hadisin wato riwayarsa idan wato 'yan shi'a suka abu zai ruguza shu'anci daga farkonsa har ƙarshensa.
To wannan bayanin yana da matuƙar muhimmanci. To amma yanzu idan muka shige shi, lokaci ba zai ba mu damar mu gama ba. Saboda haka ina ganin, Malam Abdulrahman, mu jinkirta bayananmu daga nan zuwa zama na gaba insha Allah ta'ala, sai mu wa masu kallon mu da sauraron mu alkawari cewa za mu dora daga bayanin wannan hadisai da muke yi, cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya bayyana wa Sayyidatina Fatima cewa ga irin wasicin da babanta ya bari dangane da abin da ya bari na dukiya, kuma Allah ya yarda da ita a matsayinta na ya mai da'a mai biyayya. Sayyidina Abubakar ya je ya ƙara gamsar da ita, ya mata bayani ba son zuciya ne yasa ya faɗi wannan ba, ba don ya hana ta ba, ba don wani abu ba, kuma ta yadda ta gamsu. To amma sakamakon kuma wani abu na son zuciya, ya kasance wasu sun ɗauki wannan ƙadiyar suna ta nuna cewa bata yadda ba, ai bata yadda ba, har suna kawo wasu abubuwa. So kaga yana da kyau kenan aiwa mutane warwara ɗin sosai.
Tabbas. Ta amince, kuma ta shi kanshi Sayyidina Ali, kamar yadda masu sauraro za su gani nan gaba idan mun haɗu, shi kan shi ma ya amince da wannan, don har yana cikin marwatul hadith din.
Gaskiya ne.
An kuma, kamar yadda na ambata, an karanta mai wannan kuma ya ce tabbas Annabi ya faɗi wannan magana.
Ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cin gadon mu. Da haka wannan
Kaga da shi da itan da sun yadda da abin.
Gaskiya ne.
Kuma sun
Da haka masu kallon mu da bibiyar mu, duka duka abin da ya sawwaka kenan sakamakon lokaci. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da wannan nake muku sallama bayan godiya ta musamman ga gidan talabijin na Wisal Hausa, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.